Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka. Kai da ji ka san mugun ƙarfin hali yake yi. Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka. Don ko iya buɗe idanun shi sosai baya iyawa. Ganin abin da ya yi wa ogansu ya sa su yin kukan kura suka nufo shi. Dishi-dishi yake gani, hakan ya sa sun rarrabe mishi da yawa.
Ya ga
Ƙara riƙe icen da ke neman silalewa daga hannun shi yana jan numfashi da ƙyar. Tun ma kafin su zo ya fara wuwwurga icen wuraren da ya ga dama don ba ganin su yake ba sosai. Cikin sa'a kau ya samu Alex a goshi ya faɗi yana ƙarar azaba yana tare jinin da ya ɓalle mishi. Ganin kawai wuwwurga icen yake ba tare da ya san inda yake kai icen ba ya sa kingin dakatawa suna saitin yadda za su cafke shi. Ba su sha wahala ba suka samu Bash ya damƙe shi ta baya. Kokowar ƙwacewa Din ya shiga yi cikin fitar hayyaci amma ya kasa dan bai da kingin wani ƙarfi, numfashi ma da ƙyar yake jin shi. Ƙwace icen TJ ya yi daga hannun shi zai ƙwala mashi ya ji saukar wani abu mai shegen nauyi a kanshi. Ba shiri ya saki icen ya faɗi riƙe da kanshi. Bin shi ƙasan Zee ta yi ta ci gaba da maka mishi katakon cikin fitar hayyaci. Ji ta yi an cafki hannunta an fisgo ta har hakan ya sa katakon hannunta faɗuwa. Mari gandu ya ɗauke ta da shi ta faɗi ya sake nufo ta. Ɗago ta ya sake yi ya ɗaga hannu zai ƙara kai mata mari, ta ɗaga gwiwarta tsakanin ƙafafun shi kamar yadda ta yi wa Bash ɗazu. Wata mahaukaciyar ƙara ya saki ya sake ta ba shiri ya faɗi yana kama wajen. Ganin haka ya sa Bash sakin Din ya faɗi sannan ya nufi Zee da ke duƙe ƙasa tana haki. Cikin ƙarfin hali Din ya fara jan jiki zuwa wajen iccen da TJ ya saki ya ɗauka hannun shi na rawa. Daidai Bash ya duƙa zai kamo Zee ya ji saukar nashi kasan icen a ƙeya. Kama wajen yana sakin ƙara. Ya yi gaba zai faɗi, Zee ta yi saurin kaucewa ya faɗi ƙasa. Bin shi Zee ta yi da kallo sannan ta ɗago ta kalli Din da shi ma ya zube a wajen yana jan numfashi, jini duk ya ɓata mishi jiki. Tashi ta da sauri kamar za ta nufe shi sai kuma ta dawo ta ɗauki katakon ɗazu ta bi su da ɗaiɗaya tana sake ƙwala musu. Duk wanda ta sake ƙwalawa sai ya saki ƙarar azaba don katakon ba dai girma ba. Sakin katakon ta yi bayan ta tabbata babu mai iya tashi yanzu. Ta nufi Din da ke kwance babu alamar rai a jikinsa. Din, Din, wake up Din. Sai dai ko motsi bai yi ba. Tashi ta cikin ƙarfin hali tana ƙoƙarin ɗago shi sai dai ya mata nauyi. Bata haƙura ba ta sake ɗago shi sai dai ba su iya miƙewa ba suka koma suka faɗi. Bata daddara ba ta ƙara tashi tana ɗago shi da ƙyar don burinta su bar wajen don su masta na iya farfaɗowa a kowane lokaci. Da ƙyar ta samu ta riƙo shi ta baya ta saman cikin shi ta shiga tafiya tana jan shi. Haka ta yi ta jan shi tana nishi tana numfarfashi har ta samu suka yi nisa sosai. Hango wani fasasshen wuri a bangon da aka zagaye school ɗin da shi ta ya sa ta nufar wurin da shi tana ci gaba da jan shi. Kafin su isa wurin sai da suka faɗi sau uku sannan suka samu suka isa. Kasancewar fasasshen wurin na da girma don mutum ma na iya bi ta wurin ya sa ta fara tura shi tana nishi tana komai har ta samu ta tura shi waje. Sannan ita ma ta fito wajen. Ƙara kamo shi ta ci gaba da jan shi har suka zo bakin titi da ke ƙwal kamar an yi shara. Faɗuwa ta yi a galabaice ta jawo shi jikinta ta ƙanƙame shi. Duba gabas da yamma ta yi ta ga babu alamun mutum ko ɗaya bare abin hawa. Titin yadda ka san an share shi ƙwal, dama yaya lafiyar giwa. Dama irin titin nan ne wanda kafin abin hawa ya wuce sai an ci kwakwa, sai dai idan lokacin tafiyar student gida ne zaka ga masu abin hawa na ɗan shigowa saboda mutanen da ba su hawa school bus ɗin makaranta. To dama su ke sawa titin ya ɗan zama busy, to yanzu sai a hankali tunda majority student ɗin suka gama exam. Uwa uba ga ruwan saman da ake sheƙawa, hakan yasa titin yayi tsit babu mai wucewa. Wani irin kuka ta ƙara fashewa da shi, taimako! Wani ya taimaka mana please, ta faɗa cikin ƙaraji tana ƙara ƙanƙame Din da ke jikinta kwance kamar gawa. Jikin shi duk ya ɓaci da jini ga babu alamar numfashi ko kaɗan a jikin shi. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ta faɗa tana ƙara ƙanƙame shi tana kuka sosai. Bata san iya adadin lokacin da suka ɗauka a wajen ba, don tun ana ruwa har ya tsagaita har ya koma yayyafi, daga baya ma ya ɗauke ɗif. Sai iskar sanyi irin wadda ake yi bayan an gama ruwan sama. Tun tana kuka har hawayenta suka gaji da fitowa, muryarta kuma ta shaƙe. Rungume take da Din har yanzu da ke kwance kamar gawa, ta ɗora kanta bisa jiƙaƙƙiyar sumarsa. Sosai sanyi ke surarta don har wani kyarma-kyarma take yi na sanyi. A gefe wayar Din ne da ta lalubo a aljihun shi ɗazu, sai dai ko da ta fiddo jiƙe take jagab sai ma ɗigar ruwa da take. A hakan ta so ta yi amfani da ita, amma ko alamun kamawa ba ta yi ba, shi yasa kawai ta ajiye ta gefe. Bata san ko ƙarfe nawa ba a lokacin, amma ta san dare ya fara duba da duhun daren da ya fara kunno kai. Sake rungume kanshi ta yi tana ƙara cusa fuskarta cikin jiƙaƙƙen gashin shi tana sauke numfashi a hankali tana jin yadda sanyi ke barazanar hallaka ta. Can kamar a mafarki ta ji an haske mata fuska daga nesa, hakan ya sa ta buɗe idanunta da suka ƙanƙance don wahala.
Dishi dishi ta fara hango hasken na ƙara kusanto su, hakan ya sa ta ƙara buɗe gajiyayyun idanunta tana kallon wajen. Sai da hasken ya matso gab sannan ta gane abin hawa ne. Ƙara ware gajiyayyun idanunta ta yi don tabbatarwa ba mafarki take ba. Saurin sauke kan Din ƙasa ta yi, ta miƙe jiki na ɓari. Tsakiyar titin ta hau kamar wata sabuwar kamu tana ɗaga hannu. "Ka tsaya, taimako don Allah, ka taimaka mana," ta faɗa cikin dashashshiyar muryarta tana ɗaga hannu. Daga cikin adaidaita mutumin ke ƙara ƙwalalo idanu don tabbatar da idon shi ba ƙarya yake gwada mishi ba. Wane ne wannan a irin wannan wuri, a irin wannan lokaci kuma? Sai da ya ƙara kusantowa sannan ya gane mace ce. Gaban shi ne ya faɗi lokacin da zuciyar shi ta ɗarsa masa ko aljana ce. Hakan ya sa ya fara yin sulo yana ƙara ƙwalalo idanu yana hango ta. Gani yayi tana ta ƙara ɗago hannu alamun ɗin ya tsaya. Tunani ya fara yi yana shawarar ko ya juya. Dama tsautsayi ya sa shi tahowa yanzu ya biyo ta wannan hanya. Yana ba tsare aka kece da ruwa. Duk yadda ya so ya taho kasawa ya saboda ƙarfin ruwan, haka dole ya haƙura ya fake har sai da ruwan ya tsagaita. Da farko mutanen wajen sun so ya bari sai gobe ya taho, amma shi hankalin shi duk yayi gida. Ya san iyalin shi na can hankalinsa a tashe suna ta duban hanya. Addu'o'i ya fara jerowa a cikin zuciyar shi yana ƙara rage gudun abin hawan shi har ya ja ya tsaya ɗan nesa da ita. Da gudu ta ƙaraso wajen tana riƙe gaban rigarta inda ya yage. Tana zuwa ta zube a wajen, wanda hakan ya sa mai adaidaita ya ja baya yana kallon ta a tsorace. Dan har yau bai ida yadda mutum bace. "Dan Allah ka taimaka mana bawan Allah. Zai mutu, za mu mutu." Sai kuma ta fashe da kuka. Jin ta yi magana ya sa hankalin shi ɗan kwanciya. Haɗiye yawun tsoro yayi da ƙyar sannan ya ce, "Baiwar Allah, me yake yi a nan a cikin wannan sanyin daren?" Kasa cewa komai tai sai kukan da take. "To ki shigo na ajiye ki cikin gari," ya faɗa yana kallon ta don har yanzu bata ida kwanta mishi a rai ba. Jin hakan ya sa ta saurin ɗagowa. "Yana can, dan Allah ka taimaka kar ya ida mutuwa. Yana can," ta faɗa tana nuna inda ta ajiye Din. Bin inda take nunawa yayi da kallo, kana ganin shi ka san a tsorace yake. Ƙara haɗiye yawun tsoro yayi sannan ya ce, "Waye a can ɗin?" "Ɗan uwana ne, bai da lafiya, don Allah ka taimaka kar ya mutu," ta faɗa cikin kuka tana jin yadda kanta ke sara mata. Cikin saddakarwa ya sauko addu'o'i fal zuciyar shi. Ganin haka ya sa ta saurin miƙewa ta nufi wajen Din da ke yashi a wajen da gudu. Binta mai adaidaita yayi shi ma yana ɗan ƙanƙame jiki saboda sanyin da ake surawa. Ida ƙarasowa yayi wajen da sauri ganin mutum a sheme sheme a wajen. Ya salam, me ya same shi? Bai tsaya jiran amsa ba ya duka ya ɗago Din. Ita dai Zee na baya tana kuka hannu dafe da baki. "Ki je ki buɗe ƙofar, bari na ɗauko shi." Bata ma bari ya ida ba ta wuce da sauri ta yi yadda ya ce. Da ƙyar ya cicciɓe shi ya nufo a daidaitan da shi. Kaucewa ta yi ya saka shi ciki, ita ma ta shiga ya rufe musu ƙofar, sannan shi ma ya zagaya da gudu ya shige mazaunin shi. Ta da napep ɗin yayi ya halba titi. Ƙara rungumo kan shi tai tana kuka sosai cikin dashashshiyar murya. Tana jin yadda jikinta ke rawar sanyi sai da suka yi tafiyar da bata san adadinta ba. Sannan ta ji napep ɗin ta tsaya. Buɗe idanuwanta ta yi ta ɗago tana kallon harabar wajen. Bata ida tantance wurin ba mai adaidaitan ya zagayo wajen su ya leƙo yana cewa, "Ku jira, bari na samo nurses su zo su kama mu." Bai jira cewar ta ba ya shige cikin asibiti da gudu. Mai da kanta ta yi bisa nashi tana ci gaba da kuka marar sauti. Ba a daɗe ba sai gashi ya fito tare da nurses da ke janye da gadon marasa lafiya mai tayoyi. Ganin hakan ya sa ta sauke kanshi ita ma ta sauko. Da taimakon su nurses ɗin aka fiddo shi aka ɗora shi saman gadon aka shiga tura shi da sauri aka shiga da shi cikin hospital ɗin. Binsa a baya mai adaidaita da Zee suka gudu gudu sauri sauri su ma daidai bakin ward ɗin aka dakatar da su. Shi kuma Din aka shigar da shi. Komawa Zee ta yi jikin bango ta jingina sannan ta zame ƙasa ta cure wuri guda ta haɗa kai da gwiwa tana ci gaba da kukan da ya bar fitowa ma yanzu. Kallonta mai adaidaitan yayi ya ga kamar ma rawar sanyi take. Hakan yasa ya fice daga wajen don samo mata wasu kayan da za ta canja, don ko shi da ke sanye da rigar sanyi yana jin sanyi, ina ga ita da ke sanye da jiƙaƙƙun kaya. Bata san da tafiyar shi ba sai ji ta ana mata magana bisa kai. Hakan yasa ta saurin ɗagowa tana kallon mai magana. Wata nurses ta tsaye tana binta da kallon up and down. Saurin miƙewa ta yi tsaye tana ƙara riƙe gaban rigarta ta ce, "Nurse, ya yake? Dan Allah ki ce min ya farka," ta faɗa cikin dashashshiyar muryarta. "Bai farka ba," in ji nurse ɗin kai tsaye. "Ina wanda ya kawo shi?" ta faɗa tana sake mata kallon up and down. Waiwaigawa ta yi sai ta ga wayan babu mai adaidaita. Yaushe ya tafi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. "Malama, magana nake," in ji nurse ɗin tana yatsuna. "Ni ce na kawo shi. Ki gaya min ya ake ciki," ta faɗa tana kallon ta tana jin zafin kallon wulaƙancin da nurse ɗin ke mata. Ƙara yatsune fuska ta yi sannan ta ce, "Sai ki biyo ni, dama dakta ya buƙaci ganin wanda ya kawo shi ne," ta faɗa tana ƙarawa gaba. Bin bayan ta Zee ta yi da sauri sai dai bata yi taku uku ba ta ji ana magana ta bayanta. "Baiwar Allah, baiwar Allah." Dakatawa Zee ta yi tare da juyowa. Mai adaidaitan ya ƙaraso wurin cikin sauri hannun shi riƙe da leda. "Ya ake ciki ne?" ya faɗa yana miƙa mata ledar hannun shi. Kallon ledar ta yi ta kuma kalle shi da alamun tambaya a fuskarta. Dan sosa ƙeya yayi sannan ya ce, "Kaya ne, ki canza Ki canza waɗannan, sun jiƙe. Shiru tai tana jin wasu hawaye na kawo mata. Yau ita ce ake ba kyautar kaya. Amsa tai tana haɗiye hawayenta. "Na gode," ta faɗa a sanye. Kafin su ƙara wani motsi, nurse ɗin ɗazu ta dawo tana kallon Zai cikin masifa. "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Na zo kiranki kin wani koma," ta faɗa a masifance. Mai adaidaita ta yi saurin cewa, "Ki haƙuri sister, ni ne na tsaida ta, ban sani ba ne." Tsaki ta za sannan ta juya tana cewa, "Idan kin ga dama ki taho, haka kawai ba ni na karzo man ba za a huce a kaina." Ta yi wucewarta. Bin ta Zai za ta yi, mai adaidaitan ya yi saurin dakatar da ita. "Ki fara canjawa tukunna. Kin ga sanyi ake, bari ni na ji." Bai jira me za ta ce ba, shi ma ya yi gaba. Shiru tai tana kuma bin shi da kallo har ya wuce, sannan ta mai da kallon ta ga ledar. Buɗewa ta yi ta leƙa, ta hango kaya ne a ciki, sai ji ta yi sanyi ya ƙara suraro mata, ta ji babu abin da take so kamar ta canza kaya. Wucewa ta yi tana neman inda za ta canja kayan. Da ƙyar ta gano wani restroom ta shiga. Duk ƙyanƙyaminta haka ta daure ta cire kayan jikinta, ta fiddo na cikin ledar ta wawware su, ta ga gown ce mai sauƙin kuɗi, sai hijab tirikwata. Zura rigar ta ɗaure da maɗaurin da ke baya, sannan ta saka wanda rabanta da ita har mantuwa ta mance. Sosai ta ji sauƙin sanyin da take ji, duk da ba duka ya tafi ba. Sai tsintar kanta ta yi da tunanin ko Din shi ma ya canza kaya, hakan ya sa ta yi saurin saka waɗanda ta cire cikin ledar ta fito. Waste bin da ta gani wurin ta jefa ledar, sannan ta nufi inda suka tsaya ɗazu da sauri. Wannan wani irin sakaci ne, ko in ce ganganci, a ce mutum mai irin wannan ciwon za a bari ya shiga ruwa? Look at this cloth, kalli yadda kayan shi suke. Mai pneumonia sanye da jiƙaƙƙun kaya, in ji dakta da ke balbale mai adaidaita da bala'i tun ɗazu. A yi haƙuri don Allah, haka zaka ce ai, haka zaka ce tun da ba kai ke da ciwon ba. Mutane ba su san muhimmancin lafiyarsu ba, sai abu ya faru sannan su zo su yi ta baza idanu. Banda hauka, ko lafiyarka lau ai shiga ruwa is not good for the health. Bare mai irin wannan larura kuma a irin wannan matakin da yake. Shi dai mai adaidaita shiru yayi. Dakta ta ci gaba da balbale shi akan abin da bai san hawa ba bare sauka. A haka Zai ta shigo ta same su. Ɗagowa dakta ta yi a fusace tana mata kallon, "Ke kuma fa?" Wuri-wuri ta yi da idanu tana kallon dakta, sannan ta maida ga mai adaidaita. Ganin Zai ya sa mai adaidaitan cewa, "Yauwa, ga wanda suke tare nan, ƙaraso baiwar Allah." Ƙarasowa ta yi tana kalle-kalle a ofis ɗin. "Dakta, ya jikin? Dan Allah ki ce min ya farfaɗo," ta faɗa cikin rawar murya. Haushi ya ƙara turnike daga Basira, dama ga ta masifaffa, abu kaɗan ke hassalata. Ta yaya zai farfaɗo bayan kun so ku kashe shi ne? Ɗagowa ta yi da sauri ta kalli likita. "A'a dakta, dan Allah ki taimaka mana kar ya mutu. Idan ya mutu ba zan iya yafe wa kaina ba," ta faɗa hawaye na kawo mata. "To dama wake take? Ki ma roƙi Allah ya yafe miki kafin a kai ga kankin dama. Kuna son shi kuka bari hakan ta faru da shi, za ki zo kina wa mutane kukan munafurci. Wai tukunna ma ina iyayenku ko wani babba mai hankali, ku su wane ne nashi?" Zuwa yanzu mai adaidaita ya fara kula. "Dan Allah dan Annabi dakta, ki ƙyale mu haka, ki kula mana da shi. Idan bai mutu a dalilin sakacin mu ba, ai yanzu sakacin ki na iya sawa ya karasa." Sakin baki dakta ta yi tana kallon shi. "Rashin kunya zaka mun? A haife ban haife ka ba," in ji matar cikin masifa. Ganin hakan ya sa Zai da ke ta hawaye tun ɗazu, ga kanta da ke sara mata kamar zai rabe gida biyu, ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri dakta, ki yi haƙuri, wallahi tsautsai ne, dan Allah ki duba mana shi kar ya mutu." Sai kuma ta rufe baki tana shashsheka. Ganin hakan ya sa Dr. Basira ta ɗan sako ta anta yama mai adaidaita da ya juyar da kai ganin tana kallon shi harara, sannan ta koma ta zauna. Ta ciro wata fefa ta hau rubuce-rubuce. Sai da ta gama sannan ta miƙa wa Zai fuska a ɗaure. Da sauri ta amsa tana share hawayenta. "Ku je ku samo wannan, kuma dole sai an ƙara masa jini dan nashi ya zuba sosai," ta faɗa tana hararar su ƙasa-ƙasa, dan ita a duniya ta tsani masu sakaci da lafiya. Zai da ke ta amsa mata da to, ta yi saurin juyawa za ta tafi, sai kuma ta tuna da wani abu, sai ta ƙara juyowa ta fuskanci dakta da ta fara rubuce-rubuce. Dakta, don Allah an canza mishi kaya?" Ta faɗa a rarrabe ganin kallon da dakta ɗin ke jifanta da shi. "A'a, a tsirara yake," ta faɗa cikin ƙulluwa. Jin hakan ya sa ta saurin juyawa za ta fice tana cewa, "Ki haƙuri, na ɗauka. Yanzu ai sai ki sauke." Ta katse ta, da hakan tana bin su da harara har suka fice. Tsaki ta ja sannan ta ci gaba da abin da take rai ɓace. Kai tsaye wajen masu sai da kati suka nufa don sayan kati. Ko da aka buƙaci sunan majinyacin, Zai ce ta ba da full name ɗin Din. Hakan suka yi ta zirga-zirga har suka samu aka buɗe mishi file. Daga nan kuma suka wuce blood bank don siyan jini. Sai dai an duba kaf babu irin nashi, kasancewar O group yake mai wuyar samu. Dawowa suka yi wajen dakta ɗin suka gaya mata, ce musu tai to a gwada a cikinsu a gani ko akwai mai shi, idan kuma babu su nemo ko cikin 'yan uwa. Yanzu za ta fara. To, ‘yan uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin da zarar mun gode har kullum kullum kullum.